Kamar yadda ake ta ci gaba da gudanar da salloli da addu'o'i ga ƙasa, malamai magadan annabawa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da ba da tasu gudunmuwa wajen yi ma ƙasa addu'o'i domin Allah ya ƙara zaman lahiya da kwanciyar hankali su dawwama a cikin ƙasa. Inda duba-dubata al'umma ne mazauna birnin Yamai suka halarci masallacin da kuma gwamnan jihar ta Yamai, Janar Mai Tauraro Uku Adamu Haruna, da sauran jami'an tsaro na ƙasa da ma manyan baƙi da suka halarci babban masallacin Kaddafi ɗin da ke birnin na Yamai da aka gudanar da sallar ta Juma'a da kuma sauka Alkur'ani mai girma, inda a ƙarshe babban limamin kuma shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasar ta Nijar, cewa Sheikh Karanta, ya gudanar da addu'o'i domin Allah ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
يا الله، يا سريع، يا كريم، يا مجيب، يا مغيث، يا منتقم، يا شديد البطش، يا جبار، يا قهار، يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يهزم عليه هلاك المتمردة من الملوك والأكاسرة، أن تجعل كيد من كادنا في نار.
Shi ma a nashi ɓangare, gwamnan jihar ta Yamai ɗin, Janar Mai Tauraro Uku Adamu Haruna, gaisuwa da godiya ya yi ga al'umma da suka amsa kiransu.
Remercier tous les fidèles musulmans qui ont répondu à notre appel.
Kamar yadda suke yi a kullum, a koyaushe da ma kowane lokaci, domin ƙasar Nijar, kamar yadda aka santa, ƙasa ce da ke da haɗin kai da zaman lahiya da kwanciyar hankali da ma dangantaka tsakanin al'ummomin ƙasar.
Un pays de paix où la cohésion sociale.
Alhaji Sule Muhammad, wanda aka fi sani da Feti, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, godiyar shi ya miƙa zuwa ga manyan shehinnai da malamai da ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana wajen hana idanunsu barci don yi ma ƙasa addu'o'i don Allah ya ƙara kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa.
Tare da dukkanin magabata, tare da limamanmu da almajiranmu gabaki ɗaya na garin ga, Allah sai musu albarka. Allah biya FDS dukkan na wanda suke kewayen wannan na gari da na ƙasa gabaki ɗaya, Allah biya su. Allah kuma ya musu albarka cikin rayuwa. Shi yasa muka taso muka zo don mu samu mu zo mu kawo jinjina, saboda duk mutumin da yake abu na ƙoƙari, surtu harkar Allah, ya kamata a jinjina mishi, a jinjina musu, a jinjina manyan malamanmu, a jinjina mu almajiranmu.
Inda ya ƙara yin godiya da jinjina zuwa ga gwamnan jihar ta Yamai da irin ƙoƙarin da yake yi wajen kawo gudunmuwar shi ga ci gaban ƙasa, da ma jinjinawa shugaban ƙasa babban Janar Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zeine.
A jinjina ma gwamna, a jinjina ma dukkanin FDS, makarraban jami'an tsaro gabaki ɗaya. Muna gode ma Allah, muna gode ma shugaban ƙasa mai girma Janar da Abdurrahman Tchiani bisa dukkanin jan namijin ƙoƙari da suka yi tare da waɗannan mutane shi suke kamawa gabaki ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah ka biya su dukkanin bukatu su da alkhairi, Allah ka biya musu. Allah ka biya dukkanin abin da ya tsani, Allah ka yaye mana. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu bisa kan makiyan mu. Allah ka kare iyakokin mu. Allah, dukkanin jami'an tsaron mu wanda suke fagen daga, wanda Allah musu rasuwa, Allah gafarta musu, ya yaye musu dukkanin zafan su, tunda sun mutu cikin jihadi. Kare ƙasa ba ƙaramin abu ba ne.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.